Amen. Wannan zarafi na godiya ne wanda aka riga da an shirya domin mu. Akwai waɗanda watakila Ubangiji Allah ya yi masu wani ababe cikin mako ko kuma tun daga muka shiga cikin shekara, muka rubuta muka ce, "Ubangiji, ina roko ka yi mani wannan." So waɗanda Ubangiji Allah ya riga da ya yi mana, so wannan zarafi ne muke badawa domin mu zo mu furta ga Ubangiji Allah. Akwai zarafi domin shaidan godiya. Wanda suke tare da shi a nan za su fito gaba domin su shaida godiyarsu ga Ubangiji.
Hallelujah. To, nawa shaidan godiyan nan a rikice yake. Sai ina ta tunani ran da shi Dr. Adedogun ya zo ya yi jawabi a nan, kun san mun karɓi shaida nan ko? So I was the one that led the particular session, amma kuma na rikice yadda zan nima zan ba da shaida, sai na bar mutane sun ba da shaidansu. Akwai wani lokaci da nake aiki, sai na zo na bar aikin, so na zama ba aiki. Ina nan, ina nan, ina nan, sai church suka ce direban church zai tafiya, in zo dan samu riƙe mishi aiki kamun ya dawo sati 2. Within that week sai wani abu ya zo kaina da ba aiki, na parking bus na church, sai na shigo nan da rana, sai na zo na durgusa nan ina addu'a, ina kuka ni kadai a nan. Sauran ma'aikatan mun gama devotion ba su sani ba, na shiga ina ta kuka nan ni kadai, don wurin nan in ba wannan akwai duhu. Ina ta kuka, na ce, "To Allah, yanzu a haka an gama part 1, to yanzu in karasa a tuƙi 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 kenan ne ko yaya?" Ina ta tambayan Allah a nan ni kadai. Na gama addu'a, na bar nan, na yi addu'a na tafi. So ba da jimawa ba, cikin makon kamin direban ya dawo ya karɓi aikin shi, sai church administrator ya kira ni ya ce akwai wanda yana son manager. Na ce, "Eh, kamar addu'an zai zama da gaske kenan ko?" Yana son manager. Na ce, "To shikenan, ba damuwa." Sai muka yi da shi, ya bani address, na tafi. Na je interview. Protocol na interview da ya kamata in je, ya kamata in tafi da paper na da certificate na da komai. Ya buɗe yana mini interview, ni kuma ina gaya mishi abin da ya ne. Na tafi, ban tafi da credential na ba, ban tafi da komai ba. Ashe kamin in je ya yi interview na mutane uku a gabana waɗanda they are graduates, kuma sun zo sun requirement da yake so daga wurinsu suna da shi. Ni kuma na zo daga hannu 10 sai hannu 10. An gama interview, sai ce, "To ina credential na da paper na?" Bari ya gani ya tabbatar cewa da gaskiya ina da abubuwan da na faɗa. Na ce mishi, "I thought kawai in na zo za mu gama ne da baki ai da yake irin hakan nan." Ya ce na. So ya bani tsakanin yau da gobe grace. In ba haka ba, akwai mutanen da sun ban da experience na aiki. Na gama makaranta ne kawai, ban da experience na aiki. Wayannan sun ɗanɗana, akwai aikin da sun yi, kuma yana gani a cikinsu they are qualified. Na ce, "To shikenan, yayi haƙuri, bari in je." Haka na dawo, na roka aka yi min photocopy. Wace garin shi na koma. Na koma still fresh interview kuma. Ya karɓa, ya ce to in fara kuma fresh, in fafada abin da na faɗa mishi. Bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya na gaya mishi. Sai ya ce, "To nawa ina so?" Sai na ce, "Kai." To kuma wani ya gaya min cewa in zaka je interview kar ka faɗa kawai direct ga abin da kake so, ka bar shi shi yayi deciding. Muna nan, muna nan, muna nan, na ce mishi gaskiya ba zan iya faɗa ba. Ya ce ni kuma in ba zai ji daga baki na ba, shi kuma ba zai gaya mini abin da zai biya ni ba. Na ce ya san halin economic, ya san Tinubu ne yake ciki, ya faɗa abin da zai iya bani da ya gan zai iya bani, in ya min zan karɓa. Ya ce daram. Na dawo, ya ce ya bani sati ɗaya in je yi tunani abin da zan karɓa. Sati ɗaya ya yi, na kira shi, na ce mishi, "Sa, to gaskiya fa na rasa abin da zan faɗa." Sai ya ce to, ya sake bani kwanaki. A kwanaki ne ba mu sake magana ba. Ashe ni ban kira shi ba, ina jira ya kira ni ya ce to ga abin da zai bani. Ashe ya ɗauka na bar aikin, sai ya nemi wani a cikin waɗanda ya interview nasu, sai ya kira wani ya ce ya yi resuming aikin, ya ba shi farashin da zai biya. A'a, wani ya ɗauki aiki kuma ya assure me cewa in na gaya mishi abin da zai biya ni za mu daidaita, sai fara aikin. Na zauna ina jira ya ne, sai na kira shi wata rana, na ce, "Sa, gashi fa kwanakin da ka bani, gaskiya ni kawai ka faɗa sai mu san yadda za mu yi." Sai ce, "A'a, na ɗauka baka son aiki, na riga na kira wani ya resuming aiki, so ina ganin shi yasa." Na ce, ina son aiki na ne, ina son aikin, ba wannan ba. Na ce a zan koma position nawa. So daga nan sai ce mini, "A'a, to ai gashi kuma ya riga ɗauki wani haka." Sai ce mini in same shi a office, ya san me zai yi.
In summary, please.
So daga can na je office nashi, Ina zo office na ce mishi, sa gashi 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 fa. Ya ce to shikenan, in resuming aiki. To the glory of God, ban san ya suka yi da wancan ba, ya sallame wancan, na koma position na, na fara aiki. Nan abin da ya zama da rikicewa a nan shine, first day da na resuming aiki, an nuna mini yaran da za mu yi aiki da su, ga cleaners, ga security, ga wanda za mu yi aiki, ga cashier, ga sauran mutane. I was to supervise them. Amma kuma wani abu ya gaya min cewa I am not going to last there. Quite sure na ji Allah ya gaya min cewa zan bar wancan aiki very soon. So I was confused. Shine rana na ce, kai, ya zan fara faɗa wani abun? Allah ya yi mini hanya na samu aiki, amma kuma shi da kanshi, I know it's a God's voice da ya ce mini zan bar wancan aiki. But amma abin da nake so ya sa na kawo shaidan godiya nan shine, ya tabbatar mini cewa idan zan iya in breaking protocol, ban bi hanyar da na bi ba domin ina gan iyawa na ba, ya sa ya bani aiki ba tare da na cancanta ba, ko wanda sun qualify, amma an ɗauke ni fresh, ban da experience, ina managing company kamar haka. To kuma ashe da gaske zai iya kai ni wani yanayi. So ina gode ma Allah domin wannan hanya da ya buɗe mini, in san cewa ba certificate ba ne, amma akwai alherin shi na musamman da ya shirya ma yayan shi, ba wai dun qualify ko ilimi ba, amma domin alherin Allah. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Hallelujah. Ina yini mu duka. Nawa shaida godiya na nan. Ranan a yanda nake wata rana mafarki suna zuwa min bisa ga yanayin kasuwanci na a cikin kasuwa. Akwai ranar da na zo na taɓa raba da baba. So da na raba da baba, baba ya gaya min to za mu sa shi a cikin addu'a. Kar ni kuma yana addu'a, ni kuma ban in kwanta, ni ma in tashi. So ni kuma baba kuma shi yana gaya min ga yanda yake time da yake addu'a, ni ma in tashi. So daga wurin tun daga rana in da na soma na bayyana mama na ga Allah. A rana in na ga canji bisa ga kasuwan da nake, ya kamata in zo in ce ma Ubangiji Allah na gode da duk time da na nemi nufi Allah yana amsa min a cikin lokaci. So godiya na, na kawo da mama na. Thank you.
Praise the Lord. Praise the Lord, church. Ni dai na tsaya gaban kwanan da gaban Allah, ina ce ma Ubangiji na gode masa sosai domin lafiya na yau da kullum. Sa'annan wani babban abun da zan yi shaidan godiya kai shine da aka shiga wannan economic crisis tun, let's say, since last year zuwa yau. So, you know, kowa yana tunanin how will I figure out the life. Amma abun godiya a rayuwa na shine idan aka shiga wannan crisis, kowane rana Ubangiji Allah yana canza rayuwa na, yana blessing nawa. Assuming this year, ban taɓa yi wani aiki da mutum ya biya ni ya kai 100,000 a rayuwa na ba. But this year I experience, na yi wani aiki kawai like this 1 to 2 hour, wani mutum ya biya ni about 200,000 naira cash, which I was like, is this a magic or something? But it's just the only thing that abin da ya sa na yarda, na yarda akan Ubangiji ne, Allah kaɗai yake yi wani abu, there's nothing. Kuma up to now, wasu abubuwa da nake gani a rayuwa na, wani lokaci I will just wake up, I have no 1 naira. Kamar yesterday, na tashi ban da naira ɗaya, I wanted to come to church to practice da kuma the other things. Amma na tashi da ban da naira ɗaya, I was thinking that how will I do this? Amma kamin na a ce 12 o'clock, Ubangiji Allah ya bani kuɗi, I was about 15,000 naira, which of kuma ina neman 1,000. So ni ina da shaida godiya tun da aka shiga wannan economic crisis, Allah yana fid da ni kuma He bless me every day, things are changing in my life. Ina ce ma Ubangiji na gode sosai, da kuma addu'a nake yi ga waɗanda suke struggling har yanzu. Ubangiji Allah zai tanada mana a cikin sunan Yesu.
Amen.